Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sabbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Har yanzu dai muna nan akan littafin da muke karanta muku mai suna
Ga irin ta nan, kashi na 49.
Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale, inda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin.
Yarinyar da ke sa min salatif a ƙafata ta ce, "Antiya, za ki tashi kuma ki zauna a ci gaba da saka salatif ɗin kada ya sha iska."
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ina ƙoƙarin sa hijabi na na ce, "Mansura, bana tsammanin zan zauna zaman ƙunshi a yanzu. Zan je na duba halin da ɗan uwana yake ciki." A sanye ta ce, "To anti, Allah ya bashi lafiya." Hauwa ta kalle ni da faɗin, "Amma za ki dawo ko?" Na ce, "Wataƙila zan da idan hali ya yi." Ta ce, "To shikenan, Allah ya sawaƙe." Babu cikakkiyar nutsuwa a tare da ni na amsa da amin, na gode. Jakata na ɗauka da sauri na kama hanyar fita. Yadda na ga sun masa rumfa ya sa gabana ya tsananta faɗuwa, murya na rawa na kira sunansa yana kwance a kan katifa idonsa a rintse. Jin muryata ya sa da sauri ya buɗe idonsa, saurin sunkuyar da kaina na yi, haka kawai na ji ina jin nauyi da kunyarsa. Motsa bakinsa yake yana so ya magana, sai ya fasa ya mayar da idonsa ya rufe, kawai sai ganin hawaye muka yana sauka a kuncinsa. Zuciyata ta karye, ina rawar murya na kalli Gwaggo da ta yi furgai-furgai, hawaye duk ya bushe a fuskarta, na ce, "Gwaggo, mu tafi asibiti da shi a duba shi sosai. Ina aman jinin da ya yi?" Ina maganar ina bin tsakar gidan da kallo. Na ce, "Sai kawai mu zauna zaman jiranki, ai tuntuni muka je asibiti suka duba shi suka kuma ba shi magani. Aman jini kuma an wanke, domin ke baki isa a yi miki ƙarya ba." Na ce, "Gwaggo, me ya kawo wannan maganar? Ai ni ma ba ƙaryatawa nai ba." Ɗauke kanta ta yi ta ci gaba da yi masa fifita da mabicin hannunta. Tsakin Ummatu na ji a kaina kafin na jiyo ta bar gurin tana surutai. Girgiza kaina na yi na sa hannu na goge hawayen da suka zubo min, ta ce, "Sa'ida, ai kuka yanzu kika fara, tunda baki da tausayi sai Allah ya saka wanda kika zalunta." Shiru na mata na mayar da hankali na kansa, har yanzu idonsa a rufe yake. Murya na rawa na kira sunansa. Shiru yayi bai amsa min ba, na sake kiran sunansa tare da kama hannunsa. Da mugun sauri ya fuske hannunsa ya buɗe idonsa yana kallo na cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce,
Bana buƙatar ganin ki, Anti Sa'ida. Na tsane ki, na tsane ki, bana son ki. In Allah ya so ya yarda sai kin ga sakamakon abin da kika yi mani. Ki je ki auri duk wanda kike so ki aura, ni kuma zan mutu da sanki.
Yana maganar yana tari da riƙe ƙirji. Gwaggo duk ta gigice tana rirriƙe shi cikin dauriya na hau katifar sosai ina ƙoƙarin riƙe shi. Kamar walƙiya ya juyo a zafafe ya hankaɗe ni na faɗi a ƙasan gurin. Da hannu yake nuna ni yana so ya magana, amma kuttun baƙin ciki ya hana shi, kawai sai jini muka gani ya ambulo daga bakinsa. Ihu na kurma a kiɗime na sake hawa katifar na kamo shi gefen hijabi na sa ina goge masa ina kuka. Wurjanjan na kalle shi da faɗin, "Khalid, ashe da gaske ne? Me ya zafi Khalid? Kada ka kashe kanka don Allah, ka yi tawakkali ka ci gaba da neman zaɓin Allah." Zafafan hawaye ne suka sauka a kumatunsa. Hannu na rawa na dinga goge masa ina kuka da faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, ka bar wa Allah lamarin nan Khalid. Ka daina aman jini, kada ka sa mu cikin masifa." Gwaggo da tausayinsu ya ishe ta sai ta miƙe jiki a saɓule ta shiga ɗakinta tana share hawaye da addu'ar ɗauki daga Allah. Rarrashinsa na ci gaba da yi ina shafa kanshi da bayansa, gaba ɗaya lafke a jikina sai ajiyar zuciya yake saukewa. Nauyinsa bai dame ni ba, ni dai burina ya yi min magana ya ja bakinsa ya shiru. Idonsa a rufe sai sake sakin jikinsa yake a jikina. A hankali na kira sunansa ya buɗe idon yana kallo na, na ce, "Ka yi haƙuri ko?" Tsira min rikitattun idanunsa ya yi. Na yi tsaye ina karanta abin da yake cikinsu. Babu wata alama da ta nuna ya ɗauki nasihata. Hannuna na turmutsa cikin tarin suman kanshi a sanye na ce, "Khalid, komai na rayuwa yana tafiya ne da ikon Allah, duk yanda mutum yake son abu, idan Allah baya son sa da abun dole ya haƙura, shi yasa ka ji ina cewa ka yi haƙuri ka nemi zaɓin Allah, ni bana ƙin ka Khalid, idan Allah ya ƙaddara aurena da kai.
Duk rashin sona dole na haƙura, don Allah ka kwantar da hankalinka. Ƙuguna ya zagaye da hannuwansa, kallonsa na yi gabana na faɗuwa. Za ki auri wani ya ƙarasa kwashe min ni'ima ko? Ya faɗa cikin sarƙewar murya. Gabana na wani irin bugawa nake kallonsa. Lumshe idonsa ya yi ya sake yin kwanciya a jikina. Bana buƙatar wani banza ya raɓi jikinki, Anty Sa'ida. Ke kuma gashi kina ta ba su goyon baya akan hakan, yanzu me kika hango a tare da wannan mutumin da zaki aura, ko kuɗinsa kike so? Ajiyar zuciya na sauke ina ƙoƙarin cire shi daga jikina na ce, Khalid, me yasa kullum kai baka ɗaukar nasiha? Ka daina barin shaiɗan yana tasiri a tare da kai. Aure nufin Allah ne. Kansa ya ɗago yana kallo na, na kau da kaina da sauri, hannu ya sa ya juyo da fuskata yana kallo na ya ce,
Idan na tafi Amerika ba zan dawo ba, a can zan yi zamana. Tunda kin ce na fita daga rayuwarki, na fita daga rayuwarki har abada, zan bar ki ki zaman aure.
Hawaye suka ƙwace min na ce, kada ka yanke wannan hukuncin Khalid. Amerika ba gurin zama ba ne, kada ka biye wa sharrin zuciya ka jefa mu a cikin masifa.
Murmushi mai ciwo ya ce, zamana a Najeriya babban jidali ne. Bana tsammanin zan bar ki ki zaman lafiya a gidan aurenki. Idan na yi nesa da ke sai kin fi samun kwanciyar hankali.
Sosai nake hawaye ina girgiza masa kai. Hannu ya sa yana goge min hawayen muka ƙura wa juna ido. Haka kawai nake jin mugun tausayinsa na ratsa ni. Khalid yana masifar sona babu shakka, da maganar aurena da Aminu bata yi nisa ba, zan iya haƙura na aure shi ko ya samu nutsuwa, sai dai kash, lokaci kaɗan ne ya rage a ɗaura min aure, bana tsammanin zan iya matsa ma mijin mahaifiyata ƙasa a ido. Salamu alaikum, sallamar da muka ji ita ce ta sanya muka dawo nutsuwar mu. Baita ce da Jamila suka shigo gidan, Baita sakin baki tai tana kallon mu tare da tallafe haɓa. Ita kuwa Jamila ido jawur ta wuce gurin Ummatu fu kamar tashin iska. Ƙoƙarin cire kansa nake daga kan ƙirjina yana sake lafewa a cikin jikina har da sa hannu da zagaye ƙuguna. Baita ta shiga tafa hannuwa tana faɗin, iko sai Allah, Khalid wani irin iskanci ne wannan, ashe dama rashin lafiyar naka na ƙarya ne? Aka je har gida aka ɗaga mana hankali? Ina ƙoƙarin magana Gwaggo ta fito daga ɗakin ta, ganin Baita a tsaye a kanmu tana surutai ya sa ta ce, A Baito, kada daga shigowarki ki yi wa yara ƙazafi, shin me kika shigo kika tarar suna yi da har kike faɗar maganar da bata dace ba? Kallonta ta yi cikin kumfar baki ta ce, na shigo na tarar da su rungume da juna. Ki ce kada na yi musu ƙazafi, ki duba fa ki gani har yanzu yana kwance a cinyarta, shin me hakan yake nufi? Gwaggo ta juyo tana kallon gurin da muke, babu kuzari a tare da ni na ɗauke kansa daga cinyata na miƙe na shiga ɗaki, raina a masifar ɓace da abin da Baita ta ce ta zo tana yi. Gwaggo ta ce, saboda kawai tana rarrashinsa a matsayinsa na ɗan uwanta sai ki fassara al'amarin da wata manufa. Baita, kada ki ce za ki watsa min zuri'a domin ni kaf ahalina babu mai mugun hali. Baita na ƙoƙarin magana ya ɗaga mata hannu a kasalance ya ce, Baita, don Allah a bar wannan maganar. Ta isa haka, babu wani mugun abu da muke yi da antina, kada ki yi mana mummunar fassara. Kwafa ta yi da faɗin, ai shi kenan Khalid, tunda ka mayar da ni shashasha. Na ga abu da idona amma ka ƙaryata ni. Shiru ya yi mata ransa duk a dagule, ya tsani rashin fahimta irin na kakar tasa. Baito ƙofar Ummatu ta nufa tana surutai. Gwaggo ta ja tsaki da faɗin, duk wani sharrin ku sai dai ya koma kanku. Baito tana ji bata tanka mata ba saboda ta riga ta san duk masifar ta, Gwaggo ta dame ta ta shanye. Kallon su ta yi da faɗin, Khalid, ya jikin naka? Kansa na kallon ƙasan katifa ya ce, da sauƙi Gwaggo.
Wanka nake so na yi ko na ji daɗin jikina.
Ya ce, to bari na ɗora maka ruwan zafi ka yi wankan sai ka sha magani ko? Ya ce, to shikenan Gwaggo, na gode. Da sauri ta nufi kicin domin ta hura wuta. Gefen gadon Gwaggo na zauna kawai na tsira a guri guda ido, gaba ɗaya na rikice na rasa wani irin tunani zan yi. Haƙiƙanin gaskiya lamarin Khalid ya yi masifar tsaya min a raina, kuma ban taɓa tsammanin cewa son da yake min ya yi girman haka a cikin zuciyarsa ba. Aman jini gaskiya na tsorata sosai, cikin zuciyata na ji ina tausaya masa domin Allah ya jarabce shi da son abu, gashi kuma ga dukkan alamu ba alkhairi ne a tare da shi ba, da zai yi haƙuri ya tawakkali ya mayar da lamuransa gurin Allah sai ya yi masa kyakkyawan tukuici. Amma gaba ɗaya ya kasa haƙuri da ƙaddara, gashi yana nema ya janyo wa kansa mummunan ciwo. Hawaye na goge ina girgiza kaina, lokaci ya ƙure, maganar aurena da Yaya Aminu ta yi nisa, saura ƙanƙanin lokaci. Babu yanda za a yi na zo da wata magana, dole mu haƙura mu bar wa Allah ikonsa. Amma dole a cikin 'yan kwanakin da suka rage min na saki jikina da yaron na rarrashe shi ya kwantar da hankalinsa.
Ina ganin idan na yi masa hakan zai ɗan samu sassauci. Kin ga Jamila, ki daina kuka da damuwa, na faɗa miki matuƙar ni na haifi Khalid to ba zai auri wannan tsohuwar guzumar ba. Duk wani abu da suke yi ɗaurin gindi suka samu a gurin waccan tsohuwar, kuma na lokaci kaɗan ne, tunda ai saura kwana 3 a ɗaura mata aure, kin ga kuwa Khalid ko ya ƙi ko ya so dole ya haƙura da ita. Jamila ta share hawayen fuskar ta, murya na rawa ta ce, Allah Ummatu, baki ji yanda zuciyata take zafi ba. Na rasa abin da yake min daɗi, yaya Khalid duk ƙuruciyarsa da wayewarsa ya rasa wacce zai maƙalewa sai sauran maza. A makaranta fa kullum cikin bin ofis ɗin malamai take suna aikata masha'a. Baito ta karab ta ce, ai gashi nan shi ma tana lalata shi, yaro ba shi da lafiya ta rungume shi a ƙirjinta. Na yi magana kakar tasu ta ɗaure musu gindi saboda rashin mutunci. To wallahi Rabi, tun wuri ki tashi tsaye akan ɗanki, don matuƙar kika zauna kina zuba ido akan duk abin da yake faruwa to za ki ɗora hannu a ka saboda tsabar baƙin cikin da takaici. Ummatu ta ce, Baito, ki yi haƙuri kawai da bakinki, ai da Khalid ɗin da ita mai ɗaure masa gindin duk zan yi maganin su. Akwai lokacin da zai zo na nuna mata cewa ni nake da haƙƙi akan ɗana saboda ni ce uwarsa, ni na haife shi, na yi wahala da shi, saboda babu wacce ta isa ta yi min iko akan iko na, wallahi akan hakan sai dai duk abin da zai faru ya faru. Baito ta ce, kamata ya ma ki ci gaba da neman taimako gurin malamai, don dole sai ana sa miki hannu a cikin al'amuranki idan kina so ki ga daidai. Ummatu ta shiga bin ɗakinta da kallo tana neman abin da za ta ɗaga ta siyar. Baito, yawon malamai sai kana da kuɗi, kina dai kallo yanzu ba ni da katifa, a ɗan danyar ƙasa nake kwanciya, sai dai idan Samiru na zan siyar. Baito ce, to me a ciki don kin sayar da katifa ta Samiru? Ai dama kafin buƙata ta biya dole sai an sha wuya. Sabida haka wannan karan kawai idan mun je gidan malam za mu sa a yi musu farraƙu, ma'ana a raba shi da kakar tasa haihata haihatan. Jamila ta ce, eh Baito, abin da za ku yi kenan, sannan dan Allah ni ma idan kun je ku sa malam ya sa masa soyayya ta a cikin zuciyarsa. Baito ta ce, kada ki damu Jamila, zan nema miki taimako kuma ki kwantar da hankalinki, Khalid kamar ya aure ki ya gama. Jamila murmushin jin daɗi ta yi da faɗin, na gode sosai Baito. Motsin shigowar Gwaggo gurin ya sa suka shiru da bakin su. Gwaggo ta ce, Rabi, kina ina ne? Ki buɗe min ɗakin Khalid, zan ɗaukar masa kayan sawa yayi wanka. Ummatu da sauri ta fito daga ɗakin tana faɗin, Gwaggo, shi ba zai shigo ya sa kayan da kansa ba sai kin zo kin ɗaukar masa, ni ba ni da makullin ɗakinsa. Gwaggo ta ce, to da yaya aka samu ma yayi wankan? Kin san jikinsa babu ƙwari, shi yasa na karɓi makullin ɗakin nasa. Gashi a hannuna, ki zo ki buɗe min ɗakin. Ummatu ba da ranta ya so ba ta karɓi makullin ta buɗe mata ɗakin. A maimakon ta yi tafiyar ta sai ta ja tunga ta tsaya tana kallon Gwaggo. Na buɗe wardrobe ɗin kayansa tana faɗin, ‘'yar ƙaramar riga ya ce a ɗauko masa, kin san garin akwai zafi. Ummatu shiru ta yi sai hararta take. Gwaggo ta ɗauko masa shirt da tirikwata tana faɗin, na ga ya fi amfani da irin waɗannan a lokacin zafi. Nan ma Ummatu uffam bata ce ba. Gwaggo ta bi ta da kallo tana nazarin ta, lokaci guda ta fusata ta ce, Rabi, da kika ja tunga kika tsaya kina kallo na, ko gadi na kike yi dan kada na yi masa sata? Ummatu da sauri ta ce, a'a Gwaggo, ni ba haka nake nufi ba. Gwaggo ta ce, haka ne mana Rabi, menene na tsayawa a kaina kina kallo na, gashi ina miki magana kin yi banza da ni. Ummatu ganin Gwaggo na nema ta mayar da al'amarin babba yasa da sauri ta bar gurin ba tare da ta sake magana ba. Gwaggo ta ja tsaki da faɗin, ke dai na ga sanda zaki yi hankali. Fitowa ta daga ɗakin ta kulle ta fita daga gurin. Yana zaune jingine da bango. Daga shi sai gajeren wando, tun da ya fito daga wanka ya zauna a haka komai bai shafa ba. Kawai tsira min rikitattun idanunsa. Ni kam jikina ne ya sanyi, da ƙyar na iya masa magana akan ya sa kayan da ya cire kafin Gwaggo ta kawo masa wanda yake so. Girgiza min kansa yayi alamun ba zai sanya ba, ya ci gaba da hautsina ni da kallo da salon kallonsa. Jiki a mace na miƙe domin fita daga ɗakin, ina ganin zamana a ɗakin zai iya haifar da ɗan da ba shi da ido, domin kuwa wani irin masifaffen feeling ke taso min. Hannuna ya riƙe na juyo ina kallon sa tare da ƙoƙarin kawar da abin da ke taso min. A marairaice ya ce, ina za ki je kuma bayan kin san kallon ki kaɗai yana sanyawa na ji sanyi a cikin zuciyata? Ba tare da na yi nazarin maganarsa ba na ce, Khalid, ni kuma zaman ka ne a haka bana so saboda ina jin wani iri a tare da ni. Ido ya tsira min da munafikin murmushi a fuskarsa ya ce, kina son siffata kenan. Dama ai na san ni kaɗai ne namijin da zai iya da ke. Da sauri na ce, a'a, ba haka nake nufi ba Khalid, ina nufin zaman ka babu riga zai janyo mana matsala. Kada Gwaggo ta yi baƙi su zargi wani abun. Murmushi kawai ya janyo ni.
Na zauna a cinyarsa cike da mamaki nake kallon sa. Gabana na wani irin bugawa. Hannuwansa ya sa ya zagaye ƙuguna ya ɗora fuskarsa a kusa da ni ya ce, "Ina matuƙar shiga cikin shauƙi idan na ɗora fuskata a kanki." Cikin wani yanayi na ɗauke fuskata daga wajen shi na fara ƙoƙarin miƙewa daga jikinsa. Ya wani ruƙunƙume ni yana sakin wani irin ajiyar zuciya. Tura fuskarsa na yi raina a ɗan ɓace na ce, "Khalid, kada ka ga na sakar maka fuska ka dinga ƙoƙarin shige gona da iri. Sake ni don Allah." Shiru ya yi bai tanka min ba ya ci gaba da abin da yake yi. Jikina ne ya soma rawa na sa ƙarfi ina ture shi kamar mayen ƙarfe yana mannewa a jikina. Ƙwalla ta cika idona, ni kam na rasa wani irin masifa ce wannan. Haƙura ne na ƙyale shi sai goga fuskarsa yake a jikina. Ko da Gwaggo ta shigo ta ga abin da yake faruwa, salati ta sa da faɗin, "Wani irin rashin mutunci ne wannan, Sa'ida? Saura kwana 3 ɗaurin aurenki kuke wannan shashancin?" Hawaye suka ƙwace min, dama na san ba za ta ga laifinsa ba, dole ne za ta ɗora a laifi. Na ce, "Gwaggo, wallahi ba laifina ba ne. Nasa ne, kina ganin yadda ya matse ni a jikinsa ko?" Gwaggo tsawa ta buga masa murya na rawa ta ce, "Kai Khalid, idan kai Romeo ne gurin soyayya, dole ka haƙura da yarinyar nan, wannan wace irin masifa ce? Wato kuna so ku janyo min abin kunya ko? Kuna jin yadda Baito take tayar min da habaici, tana ƙoƙarin ɗaiɗaita min zuri'a." Hawaye na goge na ce, "Gwaggo, wani abin kunya kuma? Ai abin kunya tuntuni an riga an yi sa." Ta ce, "Sa'ida, wannan lamari da ya faru, idan ban da ni da ke da Khalid ɗin waye ya sani? Sai Rabi, ita kuma mijinta ya gargaɗe ta akan magana, na san babu wanda za ta faɗawa." Murmushin takaici na yi ba tare da na ce komai ba, na yunƙura domin sauka daga jikinsa. Saki na yi na miƙe tsaye, ya zuba min idanunsa da suka yi jawur. Gwaggo ta ja tsaki da faɗin, "Kai kam jarumi, ban san inda zaka kai jaraba da fitina ba. To ni bana son wannan ɗabi'ar taka, zan iya zare hannuna daga kanka matuƙar ka ce haka zaka ci gaba da yi." A sarƙe ya ce, "Gwaggo, ki gafarce ni." Uffam bata ce masa ba, ta miƙa masa kayansa. Ganin yana ƙoƙarin sa kayan a gabanmu ya sa ni da ita muka fita daga ɗakin. Fitowa ya ba tare da ya kalli inda muke zaune ba ya nufi gurinsu. Har yanzu suna zaune suna saƙa mugun zare. Ummatu ta kalle shi da faɗin, "Dama jira nake ka shigo domin na yi maganar ƙarshe da kai. Ga Baito ga Jamila, su za su zama shaida bayan Ubangijinmu." Jiya gabansa ya faɗi a sanye ya nemi guri ya zauna yana kallonta. Sai kawai ta fashe da kuka ta sa gefen zaninta tana share hawaye. Tana kallonsa ta ce, "Yanzu Khalid, abin kunyar da zaka janyo wa zuri'ar mu kenan." Ya ce, "Ummatu, me kuma ya faru?" Tana kukan ta ce, "Baka da lafiya, kana fama da kanka. Baito ta shigo ta same ku kai da Sa'ida kun runguma junanku, shin hakan me yake nufi?" Kansa ya sunkuyar ƙasa domin dai ba shi da abin faɗa. Ta ci gaba da cewa, "To wallahi wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe, Khalid. Idan ka ƙara shiga sabgar Sa'ida, Allah ya isa ban yafe maka ba." Da saurin gaske ya kalle ta, Baito ta ce, "Ba wai za mu raba ka da ‘'yar uwarka ba ne, a'a. Muna gudun mugun halinta, shi yasa ka ga ba ma so kana mu'amala da ita. Idan kana so ka yi albarka a rayuwarka, to ka bi maganar mahaifiyarka." Ya dinga jin kansa yana masa wani irin ciwo, ya kalle ta ido jawur ya ce, "Ummatu, Sa'ida ‘yar uwata ce ta jini, ta yaya za ki min tsakani da ita?" Ta ce, "Gaisuwa kawai na amince maka ka yi da ita, ban yarda ka sake wata mu'amala da ita ba, ka cire santa daga ranka, na raba ka da ita har abada. Ka zo ka rungumi Jamila, ita ce zaɓin da na yi maka." Gumin goshinsa ya sharce ya sunkuyar da kansa ƙasa yana jin wani irin nauyi a ƙirjinsa. Cikin tsawa ta ce, "Saboda kai sakarai ne har ka iya yarda son ta ya janyo maka aman jini, to bari ka ji, idan ka kwanta ka mutu ba ta da damuwa kuma ba za ta fasa aurenta ba, saboda haka ka yi wa kanka faɗa ka cire ta daga ranka." Ya ɗago kansa yana kallon ta a shaƙe ya ce, "Ummatu, insha Allahu daga yau na yi miki alƙawarin cire Sa'ida daga raina. Na haƙura da ita har abada matuƙar za ki samu farin ciki a cikin zuciyarki." Murmushin samun nasara ta yi ta ce, "To Allah Ubangiji ya yi maka albarka, Khalid." Jiki a mace ya amsa da amin ya miƙe ya fita daga ɗakin. Mukulli ya sa a ɗakinsa ya buɗe ya shiga ya kwanta rigingine yana tunanin rayuwa. Tabbas dole ya haƙura ko ya ƙi ko ya so, saboda duk yanda ya so da al'amarin rayuwarsa ya kasance, Allah bai so ba, dole ya bi maganar mahaifiyarsa matuƙar yana so ya ga nasara a rayuwarsa. Amma shi kansa ya san cire antin nasa daga cikin rayuwarsa babban jidali ne. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta.
Ina fatan yana faɗakar da ku sannan yana nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin tamu a koda yaushe domin samun littafin Hausa mai daɗi kuma mai faɗakarwa. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.
Sai kuma ni Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna kuma ƙara sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.